Maganar rushe-rushe da gwamnoni suke yi a arewacin Najeriya ko a Najeriya gaba ɗaya. Akwai wata doka a ƙasar nan, ko wata irin muguwar doka wacce aka yi, wacce asalin in ka ga musulmi na rayuwa a kanta, to ta saba wa tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu a musulunci mutum yana da damar mallaka fili, ya mallaki gida. Ma'ana in ka siya nan gurin, yadda filin naka ne, haka ma idan ka yi ginewa naka ne. Amma a dokar ƙasa sai aka ce ginin ne naka, ƙasa bawa ba taka ba ce. Sannan kuma sai ya zamanto kowace jiha idan ka ga fili a cikinta, ko da gwamnatin tarayya ce take da mallakin filin, to gwamnatin jiha ta fi ta ƙarfi wajen mallakar filaye. Sai dai ita gwamnatin tarayya ta nema a jiha, gwamna ya ba da wa gwamna ya ba da dama. To tsakani da Allah, wannan rushe-rushen da ake yi, wani abin kaga ya ma wuce hankali da tunani da sanin ya kamata. Ya kamata gwamnonin nan su sani cewa duk abin da za su gina in sun rushe abu, idan ba gina ɗan adam suka yi ba, wallahi bai kai ɗan adam ɗin muhimmanci da suka rusa ba. Duniyar gabaki ɗaya, manzo Allah ya cewa ya fala zawalid duniya ahwanu indallahi. Wallahi a waye gari duniyar bata da saman da ƙasan su tarwatse gabaki ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah akan a ce an waye gari mumini ya rasa ransa ba ta hanyar da ya dace ba. To idan ka zo kana gwamna a wata jiha daga cikin jihohi, rushe-rushen ka ya zamanto sababin tafiyar mutane lahira. Dala abin da za ka gina ɗin ya kai muhimmancin waɗanda ka zama sababin tafiyar su lahira? Abu na biyu, sau da yawa idan aka samu irin waɗannan rushe-rushen, ni fa na fa kasa ganewa fa, kuma ban ga yadda zan yi maka iya gamsar da ni in an samu wannan matsalar ka ce wai ba zalunci aka yi ba kuma yin hakan daidai ne, ba zan gamsu ba saboda dalili haka. Na farko, duk inda ka ga wasu mutane sun mallaki fili sun yi gini a gurin, to za ka samu wajen mallakar su fili a gurin, da dakaci da hakimin da ke ariyar suna da hannu wajen mallakar filin. Haka ne? To da dagaci da hakimi, dan Allah wa ke naɗa wa'annan mutanen sarauta? Hukuma ce ke naɗa su, ba local government ba ce take da hannu wajen naɗa su. Sanda za a siyar maka da fili, idan dagaci yana da hannu ko hakimi na da hannu, lalla wani wakili daga cikin wakilin hukuma yana da hannu wajen siyan filinka ko bai da hannu? Idan an samu matsala cewa an siyan maka abin nan ba akan ka'ida ba, shin kai kaɗai ya kamata kai hasara, ko ku hau waɗanda suka sa hannu aka siyar maka fili ba bisa ga ka'ida ba ya kamata hasarar ta shafe su? Hasu in akwai wani dagaci da ake naɗawa ke naɗa kansa, ko wani hakimi ba gwamnati ba ce ke naɗa shi, a faɗa mana dagacin, a faɗa mana hakimin. Duk inda ka gansu za ka samu asali, duk inda ka gansu su wakilai ne nawa? Wakilai ne su na gwamnati. To in an samu irin wannan, wani ya siya da sa hannun waɗannan mutanen a matsayinsa na wakilan gwamnati, to su gwamnonin nan ya kamata su ji tsoron Allah, su gane cewa da filin da mutanen nan suka siya da waɗanda suka naɗa a matsayin wakilansu suke da hannu wajen siyan waɗannan mai filin, da allocation ɗin da ake ba su daga gwamnatin tarayya, da abin da jihar take samu, dala kuɗinsu ne ko na iyayensu ne ko na jama'a ne? Idan misali a ce filayen nan da aka siya guri ne da matattarar ruwa ne ko wani guri da yake da alaƙa da maslahar mutane, ashe in dai dukiyan nan ta al'umma ce ba taku ba ce ku kaɗai, sanda za a tashi mutane saboda wata maslaha, za a gina asibiti a guri, za a yi kaza, da Allah mutane ba su cancanta ba a biya su filinsu da dukiyarsu da kuɗin da ba naku ba ne, na al'umman ne dama da kuka ce kuna wakilta? Dan Allah al'umma ta cancanta a yi mata haka ko ba ta cancanta ba? Amma haka kawai wani saboda ƙarfin mulki da nuna isa sai ya zo. Kuma wannan yana gaya muku maganar in generally, kowa ya san wannan abin yana faruwa.
A jihohi da yawa kai wani sai amfani da ƙarfin mulkinsa sai ya zo rana ɗaya ya ce ya ba da awa kaza, ya ce kawai mutane su tashi. Wallahi malam, za ka tausiya wa dukiyar dai ka ba taku ba ce. Kuɗi ko kai ka samu kai wahala da kanka ka nemo, Allah ce wa atuhum min malillahi allazi ataku, ku ba su daga dukiyar Allah da Allah subhanahu wata'ala ya ba ku, ballantana dukiyar ƙasa. To a dukiyar ƙasa irin wannan wajibi ne malamai su fito a faɗawa mutanen nan gaskiya, wanda za a zauna da shi a je a zauna da shi. Irin wannan abin da ake na ɓanna nan da can nan da can, rana ɗaya kawai mutum saboda giyan mulki kawai ya fito ya zo kawai ya kalli guri ya rusa ba tare da kallon makoman al'umman da yake shugabanta ba. Kai shugaba ne, eh? Al'ummar da kace kana shugabanta, idan wani abu ya faru na kuskure a matsayinka kai gyara ya kamata kai ko ƙara lalata ya kamata ku yi. To ku duba ku gani irin waɗannan abubuwan da suke da sunan rushe-rushe, wani ma in ya tashi zuwa da haushin wani zai zo, wane ya gabata ni na zo kafin shi, dama akwai haushi na siyasa, ya ba da abu, waɗanda aka ba su rikicin asalan ba su da alaƙa da shi, amma haka zai yi amfani da damarsa ya saka mutane cikin bala'i, cikin wahala. Wanda ba sai na ce muku jaha kaza, duk in na faɗa kowa ya gane abin da nake nufi. Mafi yawanci ana yin irin waɗannan ainihin wato abu. Yanzu kwanan nan gwamnonin nan suka zo ana ta maganan abin da ya shafi haraji haraji. Tsakaninku da Allah, da wanda ya zo kana zaune a gida ya baka awa kaza ya ce ka tashi, in baka tashi ba kana ji idan sha, kuma wannan ba wai gidaje ba fa, hatta gurin sana'o'i haka ake. Ka ga dubban mutane, ko wani wajen ma ya haɗa ba dubbai ba miliyoyin mutane nan suke cin abinci, nan suke rayuwa. In an tashi wani gurin ko notice ɗin ma ba a bayarwa, kana kwance a gida da daddare sai dai ka ji labari an ce ana mai wajen sana'ar ku ana rusawa. Ka zo kana kallon dukiyarka baka da yadda za, inda ma za ka ɗibe ta ka je ka kai baka da shi. Eh, kana ji kana kallo. To gidan mutum tsakaninku da Allah, da wanda ya zo ya fashe maka gida kana kwance kawai kawaye gari ga ka ga yaranka ga matanka, babu inda za ka ɗauke su ka kai su kan titi. Da wanda ya zo ya sa maka haraji ya ce ka biya, waye baƙin azzalimi, waye mai sauƙi sauƙi a cikinsu? Eh, kaga ba za ka taɓa haɗa ba. So idan mutanenmu za su tashi a yi faɗa irin wannan abin da yake mayar da mutane baya, mayar da al'umma baya lokaci ɗaya, shi ya fi cancanta. Don irin wannan abin babu wani mutum mai mutunci mai hankali da zai inkarin cewa wannan abin ba zalunci ba ne, babu wallahi. Kuma duk abin da za a ce za a zo a gina a gurin, wallahi in dai ba ɗan adam za a gina ba irin shi ko wanda ya fi shi, in dai abin da za a gina bai kai ɗan adam ba, ɗan adam ɗin da Allah ya ce wala qad karramna me, wallahi tallahi ba a yi daidai ba, ba a kyauta ba. Halin da ake ciki yanzu kun ga a rusa guraren gidajen mutane, a rusa guraren sana'a, sannan ga halin da ake ciki yanzu da jama'a ke ciki. Kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan, ba sai an faɗa maka ba. Yanzu mutumin da yana zaune ka rusa gidansa, ka rusa gurin sana'arsa, dan Allah me kake so ya ci gaba da yi a rayuwa? Sannan kun zo kuna ƙarya a haka, kun ce kuna so ku magance matsalar tsaro, amma kuma kuna ƙara me? Kowa ne yake da tarbiyyar da idan an mai wannan da tauhidin da ce bari ya koma ya fawwala wa Allah lamari, ko wani daga lokacin da ya rasa hanya shine tunaninsa bari ya ɗauki hanya da za ta ɓullar da shi ko da ku hanya ba ta da kyau. To irin wannan abin wallahi ba zai taɓa taimaka ma tsaro ba a jihohi. Da haka mu muna kira zuwa ga shugabanni, gwamnoni su ji tsoron Allah. Duk wani gwamna da yake wata jiha, wala ya bar ganin yana kan wata dama yanzu, ya duba bayansa. Idan a gidan gwamnati ne, wallahi zai ga hotunan gwamnoni da yawa kafin shi. Kuma samun ka dalili ne akan cewa za ka rasa wani siyasa mu. Babban matsalar mu shine, wallahi barin faɗa muku, kaso 10 babu inda babu mutanen kirki, babu na Allah akwai. Amma wallahi tallahi ma'uzami kaso 6 ko 5 rabi ko 7 Wala mafi yawancin wanda suke zuwa su ce da sunan ku suke yi, talaka ne a gabansu, ƙarya suke yi. Ce wanda ya hau ya gwada, kuka ga yanayin tafiyarsa, kuka gane da gaske ta ku yake, to lokacin da ku ɗauka naku ne ta shi yake. Abin da yake da baƙin ciki da damuwa, mutum ne zai samu dama ya ruguza ku, ya yi ɓanna, amma gobe jibi kana iya ganin shi an taho an kafa wata sabuwar jam'iyya da shi, sai a ce wai za a cece ku, kuma sai ku manta, sai ku ɗauka eh cewa eh da gaske ne, kuma za a yi me ceton ku za a yi. In na faɗa ba sai na buga misali ba, a nan garin da wasu garuruwa ko a nan majalisun akwai waɗanda sun san cewa daga rushe-rushen da aka yi daga nan kare wasu ta tabbata. Haka ne? Sun sani. Amma waɗanda suka yi wannan rushe-rushen daga nan wasu a cikinku suka karye, ya zamanto sun samu matsalar da iyalansu ma ba sa iya riƙewa. Amma kuma gobe kuna iya ganin waɗannan mutanen sun zo sun ce wai za a ceciwa, za a cece ku, za a ceci arewa. Dan Allah, wanda kake da gidan kwana ya rusa, wanda kake da gurin sana'a ya rusa, gobe kuma ka gan shi a gaba ya ce ya zo ya cece ka, me zai ma? Amma abun bakin ciki, in talaka zai koma ga Allah ya gane cewa wallahi ba mai ƙaunarsa sai Allah ya gane. Sannan ku daina yadda da duk wanda ya zo ya ce ceton ku zai, ku ɗauka cewa ceton ku zai. Ku bari sai wanda ya samu dama ya gwada, kuka ga aikinsa, shine za ku yadda da gaske ceton ku zai. Amma wallahi duk wanda kuma kuka gwada shi a baya, kun san abin da yi, ku manta ya dawo ku gan shi ko a wata sabuwa ko a wani guri ya ce ceton ku, wallahi tallahi yaudara kanku kuke. Magana da zan faɗa ta ƙarshe a wannan gabar, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Hisham marra Hisham bin Hakim ibn Hizam ala nasin min ala unasin min al-anbat bi Sham. Wannan Hisham bin Hakim din ya wuce ta wasu mutane daga cikin al'ambat a ƙasar Sham. Kada uqimu fi shamsi, an tsayar da su cikin rana. Faqala, sai ce, ma sha'anuhu, wayannan mutanen ya na ga an tsayar da su cikin rana haka ana azabtar da su? Qalu, sai suka ce, hubisu fil jizyati, haraji ne ya kamata su biya lokaci da bai biya ba, aka tsayar da su cikin rana ake musu wannan uquban. Faqala Hisham, sai Hisham ya ce, ushidu, ina shaida cewa la sami'tu Rasulullahi yaqulu, ni ko na ji manzon Allah yana cewa inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Allah subhanahu wata'ala sai ya azabtar da duk wanda suke azabtar da mutane a duniya. To wallahi duk wanda ya amfani da mulkin sa ya azabtar da mutane, na rantse maka da Allah ban ga dalilin da zai sa ba Allah bai mai azaba ba. Kuma ku jira ku gani, in yana da mulkin Allah zai karɓe mulkin. Kuma ai su sun san ukubar da Allah ke musu. Duk matsayin da kake ganin mutum ya taka, wani sai ya sauka kaga wallahi maintenance ɗin gidansa ya gagare shi. Kai da kai muka ji nan malali, ba na so in faɗi layin matan wani babban mutum ta siya gida. Na ɗauki wasu na ce su je su karanta Ƙur'ani, Suratul Baƙara, yadda dai kuka san sunna na yi. To sai ta ce bari ta shiga maƙota, haƙƙin maƙotaka ta duba. Na rantse muku da Allah, gidajen da ta shiga ta dawo da ta zauna muna magana da ita, billahi lazi kuka take, saboda abin da ta gani ya ɗaga mata hankali. In na ce muku gidan wane da gidan wane da gidan wane, za ku sha mamaki. Gidajen da ta shiga, ta shiga gidaje ya kai 10. Da ta shiga gidajen sai zamanto bayan ba masu gidajen, wallahi a maintenance ɗin gidajen a riƙe su ma an kasa yi. Wannan ba azaba ba ne? Wannan ba hukuba ba ne? Saboda haka su ji tsoron Allah, da malami da mai kuɗi da mai mulki, duk wanda ka gani a cikin mutane bin waɗannan yake. Allah ya saka masu mulki ne ga ƙasa don su zamanto inuwar da mutane za su huta a matsayinsu na mabiya. Na haka ya zamanto a tsarin Allah bai sanya kowa zai zama mai mulki ba. Saboda haka abin da muka daɗe muna faɗa, kasancewar mutane suna abin da ba daidai ba a matsayinsu na ƙasa ba shi ke nuna cewa ba su ma shugabannin in sun yi ba daidai ba a matsayin ukuba ga mutane, su ma Allah ba zai musu ukuba ba. A'a, tasu daban, taku daban. Dama taku ta manya ce. E, ko kuwa? Ko kuwa? Yawa, taku ta manya ce daban. Ka ko san wallahi gara dan adam dan uwanka ya ma azaba da Allah ya ma azaba.
Ko kuwa? To in ba ku tuba ba, kun daina wa mutane irin wannan abun, wallahi ku ba wanda zai jibince muku abin da zai muku, Allah ne da kanshi zai yi. Nan da duk ko kaga Allah ya shigo rigima da kansa, to ka kusan magana ta lalace. Da haka dole ne a faɗa muku gaskiya, a duk tsoron Allah. Irin wannan rushe-rushen lokaci yayi a daina shi, ba daidai ba ne. In an samu mutane sun yi irin wannan, to a yi bi hanyar da za a tausaya musu. Yanzu a Saudiya, ko kun san cewa wani lokaci mutane hammunna suke yi a ce ariyar da suke an zo za a yi rusau, saboda gobarar titi za a yi. Gidanka ana iya zuwa a ninka kuɗinsa biyu ko uku ko huɗu, saboda gwamnati za ta zo za ta yi mai, za ta yi aiki a gurin. To ba haka ya kamata a ce ana wa mutane ba don a tausaya musu? Idan gidanka ya ta kama za a yi wani abu, an zo an ninka kuɗin, an yi mai, an yi mai, an tashe ka a gurin, ka tashi ka canza wani guri, ba shi kenan ba? Kaga halara ta yi girgiza yanzu? Ka gani? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu wannan mu shine kiran mu, amma ababen da suke faruwa dangane da irin wannan rushe-rushen suna da daga hankali ƙwarin gasken gaske. Allah kuma ya ba su ikon yin abin da ya dace. Magana ta ƙarshe da zan yi, ko kuma zan batta sai gobe a karatunmu na ɗan Fodiyo, abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.